ونستغفره أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci, wannan yammaci ta Juma'a, 14 ga watan 11, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 1 ga watan 5, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wannan karatu yana gudana ne a wannan masallaci wanda aka fi sani da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, headquarter jihar Nasarawa, Najeriya. Wanda a satuttukan da suka gabata mun shiga babi na 283, wanda in ba na manta ba mun karanta hadisi ɗaya a cikin babi ɗin, wanda insha Allah za mu koma daga farkon babi ɗin saboda alaƙan sauran hadisi guda ɗayan da yake da alaƙa da na farko. Mala ya ce: babu tahrimu ta'azibu bin nari fi kulli haiwan hatta namlata wa nawaha. Mala ya ce babin haramci azabtar da yin azaba da wuta ma kowane dabba, hatta tururuwa. An hana mutum ya azabtar da tururuwa da wuta, ballantana kuma wasu manyan dabbobi. Kuma hanin ba ya tsaya kan dabbobi ne, har mutane. A satin da ya gabata mun yi bayanin hatta wasu guraren horo na zamani, kamar wasu daga cikin wajajen horo na jami'an tsaro ya samu a wajajen da suke horo da wuta, shokin ne da a sa a yau mutum azaba da shi. To an hana a musulunci, haramun ne. Duk abin da za a yi wa mutum na hukunci, kar a yi masa hukunci da ya saba makarantar musulunci. Kamar yadda muka sani, malam duk babin da zai buɗe yana buɗewa da ayan Alkur'ani, sannan ya biyo baya da hadisan manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1609. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala: ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi bi'ithin, faqala: in wajadtum fulanan wa fulanan lirajulayn min Quraish sammahuma fahariquma bin nar. ثم قال حين أردنا الخروج: إني كنت أمرتكم أن تحرقوا فلانا وفلانا، وإن النار لا يعذب بها إلا الله، فإن وجدتموهما فاقتلوهما. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga gurin babban sahabin manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike mu cikin wani sako nasa mu kai hari mu wasu ƙabilun da suka saba umarnin Allah da na manzonsa, ko sun kashe wani ɗan saƙon manzon Allah, ko sun kashe wani musulmi haka kawai, ko sun saba alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su. Kamar yadda muka sani, manzon Allah da ya zo garin Madina ya tara ƙungiyoyin nan ne guda guda uku. Manzo Allah ya alƙawari da su, amma ba a je ko ina ba. Dukkan wa'innan Yahudawa sai da suka saba alƙawari. Manzo Allah ba ya yaƙan wasu al'umma, sai manzo Allah ya gindaya musu ƙa'ida. Suna ƙarƙashin daular musulunci ne, su musulunta. In sun ce ba za su musulunta ba, to sai manzo Allah ce ku zauna akan abin da kuna ganin addinin ku, amma ba da haɗa baki da ku a cuce mu ba. Kun yarda? An sun ce sun yarda, shi ke. Mu ma ba da haɗa baki da mu a cutar da ku ba. Kun yarda? Mu ma mun yarda. Sannan kuma kuna ƙarƙashin daular musulunci ne, da ku ba da haraji. Shi kenan, manzo Allah ya ƙyale su. Amma in aka samu kamar yadda wani Bayahude ya haɗa baki da ɗan uwansa Bayahude suka kashe wani musulmi, manzo Allah ya ba su notice mai Yahudawan Banu Qainuqa, saboda sun saba alƙawari. To haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce idan kuka samu wane da wane, wasu mutane ne guda biyu daga cikin Qurayshawa wanda manzo Allah ya ambaci sunansu, ko Abu Huraira ya manta ko kuma ya rufe sunansu. Sai manzo Allah ya ce musu, in kun sami in wane da wane, ku ƙone su da wuta. Summa qala hina ardal khuruj. Abu Hurairah ya ce sai manzon Allah ya sake faɗa mana kuma lokacin da muka yi niyyar fita, inni kuntu amartukum an tahriqu fulanan wa fulanan, na umurce ku cewa ku ƙona wane da wane in kun same su da wuta. Sai manzo Allah ya ce wa innan nara la yu'adhibu biha illa Allah, lalle ita wuta ba mai azaba da wuta sai Allah. Sai manzo Allah ya canja musu doka. Sai manzo Allah ya ce wa in wajadtumuhuma faqtuluhuma, in kun haɗu da su ku kashe su, saboda mai sun yi abin kisa. Saboda shi manzon Allah baya yin kisa sai mutum ya cancanci a kashe shi. Ba kamar wasu daga cikin musulmai ne a yau. Akwai musulmi da ga ya ɗauki makaminsa ya kashe wanda bai kamata ya kashe. Kai, ko mutum ma ya cancanci kisa, hukuma ne ke ce a kashe shi, ba ɗaiɗaikun al'umma ba, ba ɗaiɗaikun al'umma ba. Abu ɗaya ne kowa yake ɗaukar hukunci a kansa na kisa, shine idan an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya zagi manzon Allah, a wannan ba sai an ba da umarni a kashe shi ba, domin shi mutuncin manzon Allah red line ne, jan layi ne, wanda ya ƙetare mutuwa ne kawai zai yi. Amma bayan wannan, kowane abu idan mutum ya aikata, to yanzu akan kai shi wajen hukuma ne zartar da hukunci. Shi ma manzon Allah da ya ce an samu wani da wani a kashe din, shi manzon Allah shine shugaba, shine hukunci yake hannunsa. Ina fatan mun fahimta. Na'am, sai da suka yi niyyar fita, in ji Abu Huraira, sai manzo Allah ya ce musu, da na umurce ku ku kona wani da wani da wuta in kun same su. To yanzu ku sani, Ba mai azaba da wuta sai Allah. In kun same su, ku kashe su. Ina ba ta mun fahimta. Ko da mutum an yanke masa hukuncin kisa, haramun ne a masa azaba da wuta a kashe shi. Eh, kawai kashe shi da a yi ba tare da masa azaba da wuta ba. Kuma ƙalubale ne da yawa a wajen wasu jami'an tsaron a yau. Daga suna yin azaba da wuta, wani cells ɗin daga shocking ne ma ake yi azaba da su. Eh, wani bangon cell ɗin ne yana shocking, kana manna jikin kai gaji shocking, wuta ne. Allah yana azaba da wuta, ai manzo Allah ya hana azaba da wuta. Kun ga damar iya fahimtar cewa ne manzo Allah lokacin da ya umurce su su fita, bayan sun tare da zubar, sai Allah ya masa wayin cewa ba mai azaba da wuta sai Allah. Sai manzon Allah ya canza, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Shi manzon Allah ba ya faɗan wani abu ya ce Allah ne ya ce a matsayin hukunci, sai abin da Allah ya ce masa ya faɗi. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa ba a yin azaba da wuta, haramun ne azaba da wuta. Da dama da a samu wasu ‘ya'yansu sun musu laifi, sai sa hita a wuta, sai a rinka manna ma yaro a jiki. Wannan kuskure ne, ba karantar addinin musulunci ba ne. Ko kuma ne zuba ma ruwan ɗansa ruwan zafi a jiki, kuskure ne. Ko wani ya sa ma ɗansa garwashin wuta a hannu, kuskure ne. Ba azaba da wuta. In ya yi maka laifi, ka yi masa hukuncin da shari'a ya ka yi mishi. Ina ba ta mafahimta. In yaro ne, kar ka masa bulalin da ya fi ƙarfin shi. Za a iya masa bulala 5, amma sai ka masa bulala 10, ka zalunce shi. Jikinsa zai iya ɗaukan bulala 5, sai kai masa bulala 10, ka zalunce shi. Ran tashi alƙiyama sai Allah ya tambaye ka, domin ɗanka ne, amma ba kana iko da shi ka yi masa abin da ka ga dama ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Na sai hadisi na biyu a cikin babin. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda, ƙala ya ce: kunna ma a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Mun kasance muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya. Fantalaka li hajati, sai manzon Allah ya tafi don ya biya wani bukatan shi. Fara aina umratan ma'aha farha, sai muka ga wata tsuntsuwa tare da ta akwai ‘ya'yanta guda biyu. Fa akasna farhaiwa, wannan sabin ya ce, Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, muka ɗauki ‘ya'yanta nan. Fajara humratun ta'arish, sai wannan tsuntsuwan sai ta zo bata ga ‘ya'yanta ba, ‘ya'yanta ga ta a hannun, ga ‘ya'yan a hannun wani sahabi. Sai tsuntsuwan ta rinka kewayawa. Kun san tsuntsuwa tana da wani abu, in aka ɗauka mata ɗa ba za ta je ko ina ba, za ta rinka kewayawa haka. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam faqal, sai manzon Allah ya zo, sai manzon Allah ya ce: man fajja hazihi bi waladiha, wa ya raba wannan tsuntsuwa da 'ya'yanta? Ruddu waladaha ilaiha. Sai da aka ba da labari wa manzon Allah, ko manzon Allah ya gani, sai manzon Allah ya ce: ku mayar mata da 'ya'yanta. Wara alƙaryar, sai mai ruwayan hadisin ya ce, sai manzon Allah wara ƙaryatan nan qad haraqnaha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wata gida na tururuwa, kuma mun kona wannan gidan tururuwa din. Faƙala, sai manzo Allah ce: man haraka hazihi, waye kona wannan gidan tururuwa din? Qulna nahnu, sai muka ce mu ne ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ce: innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nar illa rabban nar. Ba wanda ya dace ya azaba da wuta sai mahalicin wuta.
Kun ga ta dabbobi an hana a musu azaba da me? Da wuta. Ko da dabba ne wanda take cutarwa, in akwai maganin da zaka sa ka kashe su, to kar ka kashe su da wuta. Ina fatan mun fahimta. Ballantana kuma irin wa'innan dabbobi din, in ka gansu a gurin da baka saba ganin su ba, a gidanka ne ko a wani gurin da kake zama, manzo Allah ya ce ka roki Allah ya tsare ka daga shedan, ka ba su notice ɗin kwana 3. Kana ganin su ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in shedan ne zai tafi abun shi. Ka yi harka har kwana 3. In ba sai ba to ba shedanu ba ne, sai kuma ka sayin da zaka yi da su in suna cutar da kai. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an ba da labari wa manzon Allah wani ya ƙona tururuwa a cikin gidansa da ya gansu ƴaƴansa gaba ɗaya suka mutu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan mutum ya ga irin wa'innan abubuwa ɗin da bai saba gani a gidansa ba, to ya roki Allah, Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan, in shaidanu na su tafi. Mu duba mu ga addinin musulunci ba kenan addini mai tsari, hatta dabba ba a ce ka cutar da shi. To balantana kuma ɗan adam, balantana addinin musulunci kuma ya ce wai ka ɗauki bindiga ka je kai kan mai uwa da wabi. A wannan sai dai wani addini daban ba musulunci ba. Kuma da dama wanda ba su fahimci addinin musulunci ba suna insulted ɗin musulunci, suna aibata musulunci da irin ta'addancin da ake a yau, kuma alhali ba musulunci ba ne wannan. Mu duba mu ga yaƙi ne ban manzon Allah zai da kafirai. Manzon Allah baya kashe kafirin da bai fito filin yaƙin ba. Kai in manzon Allah zai turo su ƴan kai hari ne ma, sai manzon Allah ya ja musu kunne ya ce musu kar ku kashe mata, kar ku kashe ƙananun yara, sannan kar ku kashe malamansu da ba su fito filin yaƙin ba, suna nan a wajen bautansu. Domin da dama za a samu da ga wasu daga cikin matasan musulmi marasa tarbiyya, da ga wani abu yana faruwa, da ga sun yi kan mai uwa da wabi, su rinka fasa shagunan mutane suna ce ganima, ganima a ina? A shirme. Wanda bai fahimci addinin musulunci ba sai ga kuma musulunci ne karantar. Wallahi akwai shekaran a gabana kai wani abin mamaki, a gabana kai wani mamaki, wani malami ne yana zaune ba, wani fitina da ta faruwa a Bauchi a zamanin wani gwamna. Yara ne 'yan shaye-shaye suka iyo zuga, kowa a cikinsu da addina da barandami da mai takuba, sun zo sun samu malamin su ce a kar makallar mu fita jihadi da muna son kamar na yara jihadi a ina? Wallahi wani daga cikin yaran nan da ya ɗauki adda ya ce su ne masu ɗaure gindiwa kafirai, kai sara wa malamin, wallahi malami da rarrabe shi ga cikin gida. To wannan ba shirme ba ne? Kuma ba a samun wannan rashin tsari ɗin wallahi mafiya sai a cikin wasu ɓata garin musulmi wanda bai fahimci musulunci ba. A lokacin da yanzu suna cewa hayya alal jihad, sai ya yi tsammanin musulunci ne karantar da wannan abin da suke yi ɗin. Wannan kuma kuskure ne. Ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya sani, in a sanadinka wani bai fahimci addinin musulunci ba, ya gurguwan fahimta wa addinin musulunci, wallahi ka tanadi abin da zaka je ka faɗa ma Allah ranar alkiyama. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya. Amma da dama da a samu mafiya yawa yau ɗabi'un musulmi a yau, mafiya yawa da ga musulmi yayi nan ne, musulmi yayi yamma, makarantar musulunci yana gabas. Ɗaɗɗe ne a cikin musulmi a cikin 10, wuya ne ka samu musulmin da yake riƙo da karantarwar addinin musulunci kashi 3 a cikin 10 nan da wahala. To da haka mu iya bakin ƙoƙari wajen nisantar duk abin da addinin musulunci bai karantar. Manzo Allah bai ce Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya ja bakin sa ya shiru. Ko ba kafiri ne, ba da ka faɗi mummunan magana ba. In ka faɗa masa mummunan magana, wannan kana cin gashin kanka ne, ba addinin musulunci ba ne ya umurce ka, to balantana kuma musulmi. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen aiki da abin da addinin musulunci ya karantar da mu. Malai ce rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Qawlu, fadan sa, qaryati namlin, ma'anahu mawdu'u namlin ma'anam, wani guri ne wanda tururuwa suke haɗuwa. Wannan shine hadisan da malai ya kawo mana a wannan babi guda biyu. Duk kuma wannan hadisan suna karantar da me? Haramun ne kai azaba da wuta. Ko da mutum ya cancanci a kashe shi, to haramun ne a kashe shi, a yi masa azaba da wuta har ya mutu. Sai babi na 284, babu tahrimu matsulil gani bi haqqin talabuhu sahibu. Babin da malam zai karantar da mu, haramun ne taurin bashin mawadaci ga mutumin da ya nemi haƙƙinsa a gurin shi. Yana da arziki, ka masa aiki, amma an ka zo ya baka hakkin ka, ya ringa taurin biyan ka bashi, to haramun ne. In mutum ya yi maka aiki, a matsayin ka na wanda kake da hali, biya shi. In baka da hali, kafin ya maka aikin ka ce masa, wane, za ka yi min aiki, amma ba yau zan biya ka ba sai ranar kaza, ka yadda? In ya ce ya yadda, magana ya ƙare. In wannan ranar kuma ka samu, fa ni'ima, ka bashi. Amma da dama da samu wasu masu kuɗin don mugunta, da ka yi aiki ne wa mutum, kana ganin sa mai kuɗi ne, ka yi masa aiki misali na 10,000, sai ya zo ya baka naira 3,000, ya ce gobe ka dawo. In gobe ka dawo, sake ɗaukar 2,000 ya baka, ci sauran 5,000 kenan. A wai shi muguntansa kar ya baka 10,000, kai ma ka zama mai arziki. Amma ya manta arziki na Allah ne, Allah ne yake azurta wanda ya ga dama. Sai yasa wani mai kiba ke cewa, walau kanatil arzaqu tajri alal hija ma akalatil ba'aim. Inda arziki hankali ake dubawa, a ba wa mutum arziki, da dabbobi ba za su ci, a ba da Allah ya ba da arziki, da dabbobi ba za su ci abinci ba. Eh, da dabbobi ba za su ci abinci ba. Sai ga wani wawa ne ma bai da wayo, Allah ya ba shi arziki, ga kuma mai hankali, farfesa ma a lissafi, amma wani bai taɓa yin firamare ba, amma Allah ya ba shi arzikin da bai san ma yawan arzikin ba. Amma ga wani kwan farfesa ne a lissafi, albashinsa ba iya kai shi wata. Ko ba samun haka? An Allah ne mai arziki wanda ya ga dama. Don haka a matsayinka na mai arziki, mutum ya yi maka aiki, yi ƙoƙari ka sallame shi, inda hali ka ƙara masa ya ji daɗi, sai Allah ya sanya albarka ma dukiyanka. Manzo Allah ce, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke ƙasa da ku, Allah da yake sama da ku zai tausaya muku. In ka ji tausayin na ƙasa da kai, Allah subhanahu wataala sai ya tausaya maka. Mu duba mu ga bawan Allah nan fa, ya sa ma'aikata ne. Manzo Allah yake ba da labarinsa a cikin al'ummomin da suka gabata. Ya sa ma'aikata da suka yi aiki, da suka gama aikin, sai ya ba mu kowa hakkinsa, sai ya ba mu kowa hakkinsa. Amma sai mutum ɗaya bai karɓi hakkinsa ba. Da kuɗinsa shi wannan mutumin kawai sai ya fara saya masa saniya, a ya fara saya masa akuya, akuya ta hayayyafa, ya sake saya masa tinkiya ta hayayyafa, ya saya masa sariya ta hayayyafa, ya saya masa raƙumi, raƙumi ma ta hayayyafa, garke na raƙumi, garke na saniya, garke na awaki, garke na tumaki. Sai can wani tsawon zamani sai ya dawo. Manzo Allah ne bai ke ba da labarin wannan mutum. Ai mun karanta a farkon babin Riyadu Salihin ko? Sai mutumin ne ya dawo, sai ya ce, wani ka waye da ni?
Sai ya ce, na waye da kai, ba kai ba ne mutumin ɗayan nan da na sa ku ake wani baka karɓi hakkin gaba? Ya ce eh. To na zo ba naki na, in kai ne ya da ka yi? Hakkinsa bai wuce 10,000 ba. Yanzu ga shi naira 10,000 sa misali ta yafi miliyoyi kan kuɗi da yawa. Ko sai ya ce ba naki na. Sai ya ce masa, to ai hakkinka na da ka tafi ka bari, na fara saya maka akuya, tinkiya, saniya. Kaga wancan garke na akuya naka ne, wancan garke na tinkiya naka ne, wancan garke na saniya naka ne, wancan garke na raƙumi naka ne, wanda duka dukiyarsa na bai wuce fa a siya raƙumi ɗaya ba, amma duk gashi ya samu, ka ƙaddara ka ce ya samu dabbobi kusan 400. Sai ya ce wa mai arzikin, da Allah kar ka mun izgili ma. Sai ya ce, a ba izgili nake maka ba, shine kora kayanka. Haka ya kora kayan, bai bar sa komai bai ce ɗiba duka. Amma da yake yayi dan Allah ne, yaya Allah ya mushi? An da ya shiga tsanani, sai Allah ya fita da cikin tsananin. Suna tafiya ne a cikin daji, kowa hanyarsa daban-daban. Sai ruwa zo, suka shiga cikin wani kogon dutse, sai wani babban dutse ya zo rufe bakin kogon. Suka yi, suka yi, suka yi, suka gagara. Sai duka suka yi itifaki, suka ce ba wani wanda zai fitar da mu daga cikin wannan halin sai Allah. Ka ji yaƙini. Sai ka ce to yanzu abin da yake kama kowa ya yi tawassuli da wani kyakkyawan aikin da shi wannan mutumin da ya ce, ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ya Allah, in na yi don kai ne, ya Allah ka yaye mana. Sai Allah ya dan matsa da dutse. Kaga me yake gwada mana? Mai kuɗi mutumin kirki yana son wani shi ma zama mai kuɗi. Saɓanin masu kuɗin mu ne wallahi, saɓanin mafi yawan masu kuɗin mu sai yan kaɗan. Ai mun sha baɗi, zakka ne ba za ka ga ana ba da naira 500 500, 2,000, 3,000. Maimakon mai arziki ya cire zakkan miliyan 1 ya samu wanda kasuwansa yana masa yawo da hankali, ko jarinsa bai wuce 100,000 ba, mai ƙoƙarin ne miliyan 1. Wannan mai miliyan 1, in Allah ya sanya mu kuɗin albarka, shi ma zai fita. In wani shekara ma sake ba mu wani miliyan 1, in yi shekara 20 yana fitar da zakai, yanzu ya raba mutane 20 a cikin zaka. Amma sai ga wani ya zo ya ce maka, ka san abun talakawa suna da yawa, sai sa da arab ko dukiyarka gaba ɗaya za ka ɗiba ka bayar, ba da wadata mutane ba, amma kai abin da ya dace. To balantana kuma kai mutum aiki ya rinka maka biyan kaɗan kaɗan. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san ranar tashin alƙiyama Allah dai ajiye mu a gaban shi. Allah ya tambayi kowa. Iyayenmu na da, wallahi aiki in kai musu, aiki ban kai musu, ko a gona ne ko a gida ne kai musu aiki, kafin ka fara aiki nan sai sun baka abinci ka ci ka ƙoshi. In lokacin cin abinci yayi kuma da haɗe maka a baka, kuma kana gamawa ba za a rage maka ko kwabo a cikin hakinka, za a baka. Sai Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka. Amma mu kuma yau da muka gwada mu masu wayo ne, dukiyar mu ke so, sai Allah ya damu da cututtuka da yawa. Gashi kana da kuɗin, amma sai Allah ya haɗa ka da cututtuka da yawa. Eh, Allah ya haɗa ka da cutar suga, hawan jini, hawan kaza, hawan kaza, hawan kaza. Baka kashe dan Allah ba, za ka kashe dan dole. Eh, kuma haka mafiya yawa ne cututtukan da amma gaba. Ba wai ana ce duk wanda yake da wannan ciwon ba da taimako ba ne, amma mafiya yawa za ka samu haka ne. Duk wanda ya ki sharan masallaci sai yayi na kasuwa ma. Allah shi kare mu. Malai ce qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wataala yana umurtan ku, yana ba ku doka cewa idan aka ba ku amana, to ku mai da amanan zuwa ga wa'inda suka ba ku yanda suka ba ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kafin a aiko shi a matsayin manzo, annabi manzo, Jaziratul Arab gaba ɗaya sun yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka bashi ajiya, manzon Allah in ya tabbatar da ajiya a gabanka, in manzon Allah ya zo ya rufe ajiyan, manzon Allah baya sake buɗe ajiyar sai in ka zo karɓa, sai in ka zo karɓa.
Kuma idan da ka ɗauka da a bawa manzon Allah ajiyan kuɗi ne, misali ba naira 500 biyar, ko da wani ya zo neman canji, manzon Allah ba zai bashi ba sai da izinin wannan mai kuɗi ɗin. To kai ma haka ake buƙata ka kasance. An baka ajiyan kuɗi, ko an zo neman canji, sai ka nemi izinin mai kuɗin. Balantana a baka ajiyan kuɗi kuma ka juya, ka sa cikin kuɗinka kana juyawa ba tare da izinin mai kuɗin ba, wannan ka ci haramun ne, ka juya masa kuɗinsa ba tare da izinin shi ba. Wannan kuma yana faruwa da 'yan kasuwa da yawa. Mutum ne bayi da abin sayarwa a gaban shi, amma zai yi cinikin abin, amma zai ɗauki kuɗin shi mutumin kuma ya je ya siyo a wani guri, kuma ya zo ya cire ribansa. Ya yi kasuwanci da kuɗinsa ba tare da izinin shi ba. Amma ka nemi izininsa, wannan shi kenan. Wannan ɗabi'u masu kyau da su ne Allah subhanahu wataala ya bi manzo Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai manzo Allah kana da ɗabi'u masu kyau. Wayannan ɗabi'u ne kuma ake so mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi. Kai ma idan an baka ajiya, kar ka taɓa. Inda ka samu biya wani an bashi ajiya sai ya kashe. An zo karɓar ajiya, ce me yasa baka sanar da ni jiya ka zo ba? Ce to ka je ka dawo. In ya je ya dawo, ce haba da Allah, ajiyar da ka bani karuwa ne, da Allah me ya ku fice mutum? To ya kashe kuɗin kenan. Wai wanda zaka bashi fa ajiya yau a musulman mu ne, wanda zaka bashi ajiya, ka je ka dawo ka samu ya ci, in naira 500 biyar ka bashi, sun dawo naira 200 ya baka kuɗin ka daidai, wai shine ayyuka waliyi. Eh, amma yanzu ɗaɗɗe ne wanda zaka ba. Yanzu inda da ce a masallacin ne yanzu kana da naira miliyan 1, kawai ka ɗauki naira miliyan 1 nan kawai ka ce wani aje mu miliyan 1 nan, zai yiwu a yanzu? Ba zai yiwu ba. Sai ka nemi shawarin wani, ka ce wani ina da miliyan 1, ya Allah ina son ba da ajiya ma wane ne kaga ya kamata in bashi? An bincika, an bincika, ce a mutumin kirki ne, tukuna ɗauka bashi. Daman manzo Allah ce abin da za a fara ɗaukewa a cikin al'umma bayan hukunci da littafin Allah da sunnan manzo Allah shine amana. Amana ya karanci a yau. Ya amana ya karanci a yau. Daga mutum an bar masa marayu, ya cinye dukiyansu, ya haɗa da nashi, ba ruwansa. Da mutu a bar masa naira 200,000 na marayu, zai ta kan juyawa, naira 200,000 nan sun girma, a shekara 20 da ya zo ya ba su naira 200,000 nan, kuma yana juya kuɗin. Kaga wannan kuskure ne. Kuma duk wanda ya wannan, ranar alkiyama sai ya haɗu da Allah. Allah subhanahu wataala ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ce wanda yake cin dukiyar marayu da zalunci, yana cin wuta ne a cikin cikinsa, sannan ranar tashi alkiyama kuma Allah zai shigar da shi wutar sa'ira. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanata. In shashin ku suka yarda da shashi, to su miƙa musu amanan kakin su, kuma sun tashi bayarwa su bayar yanda aka ba su. Kaga addinin musulunci kenan, addini mai tsari, addini mai tsari. Sai yasa ma daga cikin alamomi na mutum munafiki ne in an yi alƙawari da shi ya saba. An ba shi aji, an yi alƙawari bayan wata ɗaya zuwa karɓa, an zo tare ba a samu ba, kuma an faɗa masa cewa wata ɗaya da a zuwa karɓa. Kai, idan aka baka ajiya ko ba a faɗa maka da a zuwa karɓa ba, to yanzu in da ka juya kuɗin nan ba, ya abin da ya fi kyau a karantarwa addinin musulunci shine ka ce wani kuɗin ka na ba dan yi ajiye maka shi ba, ni ɗan kasuwa da in ka yarda dan juya, sauran kwana kaza da ka karɓa ka faɗa mun in tanada maka kuɗinka. To amma a yau ɗaɗɗe ne da a samu hakan yana gudana tsakanin al'ummar musulmi a yau. Kuma malamai suka ce in ka ga
Lalace.
Baya tasiri. To mafiya yawan malaman ko wasu daga cikin malaman sun lalace. Eh, inda kaga ana wa'azi ma al'umma, wa'azin baya tasiri, mafiya yawa, ko da ba duka ba, mafiya yawa daga malaman ne sun lalace. Malaman ne sun lalace. Ko da ba duka ba, za a samu wasu daga cikin malaman, ko mafiya yawan su ma in an ba su amana suna ci. Allah ya samu dace. Sai hadisi na farko a cikin babin: wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: matsalul gani zulmun, wa iza adba ahadukum ala al-madi falyattabi. Muttafaqun alayhi. An karbo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakharin, Allah shi kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sai ya mici Allah tabbata gare shi ya ce, taurin bashin mawadaci zalunci ne. In ɗaya daga cikin ku ya fahimci cewa yana bin wane mai hali dukiya yana zalunta, sai wani ya nemi zai shiga tsakani ya karɓa masa dukiyarsa, ya yadda. Zaka samu haka yana faruwa. Da ga wani zaka masa aiki ya fi ka hali, ba hali ka kai ƙaransa kotu, ba hali ka kai ka har sojin jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun lalace mafiya yawa a yau. Mafiya yawa jami'an tsaro sun lalace a yau. Da ka ga abin da ya kamata a bi na gaskiya, abin mai suke da ba ina da samu kuɗi. Kuma wannan lalacewan a cikin jami'an tsaro a kashi 199 sun shiga. Akwai wasu mutanen suka yi wa rikici. Abin da dai baku abin mamaki, mutanen muna tare su sun yi rikici. Sai na zo ake ban bayanin cewa sun yi rikici, suna wajen jami'an tsaro. Da dai na je wajen jami'an tsaron, kowa ya mai da maganarsa. Sai na ce, da Allah ku yi haƙuri, da mu je mu sasanta. Ka san me fito bakin wannan jami'an tsaron? Sai suka ce ma wanda aka kawo ƙararsa ya yi belin kanshi. Mun fa ce da mu je mu sasanta, a sai suka ce wai ya yi belin kanshi. Sai shi wani ya ce, nawa ne belin kanshi? Ce wai ba da 20,000. Wai ya ba da 20,000 fa. Wai ya belin kansa naira 20,000. To don Allah mu auna mu gani, jami'in tsaron da yake wannan kayi moni ya ce maka Allah ya isa, ko bai fito ya faɗa maka a fili ba, amma ya ba da kuɗin ba da son ransa ba, ko da son ransa, haramun ka ci. Me kake tunanin kai ritaya? Kana tunanin fansho da gratuity ga fito a lokaci guda? Kai ma sai Allah ya ɗanɗana maka paralysis ya kama ka, an gagara biyan ka da fansho da gratuity ɗinka, kullun yajin aiki, kullun zanga-zanga Abuja, saboda kai ma azzalimi ne. An ce ba da aje a sasanta ne, sasantawa da aje a yi. An yadda kowane ɓangare da mu je mu sasanta, amma da aka kawo shi ƙara, waye belin kasa 20,000. Kai wannan akwai wani bandit da ya wuce wannan? An fi ajiye shi, aikin kuɗi bai yake yi, aikin kuɗi bai yake yi ba, albashi ake biyansa, ba a ce ya karɓa ko sisi a gurin wani ba. A yin abin ya fi ƙarfinsa ne, ba a yi sulhu ba, ya tura kotu. Amma yanzu ka je wajen jami'an tsaro ka gani, Allah Allah ma wani yake a kai checking point, sai ya ba da cin hanci ma kai checking point. Abin takaici, abin ɓata rai, wallahi jami'an tsaron soja ne a wancan satin da ya gabata, ni abin da ban taɓa gani ba wallahi na gani. Soja ne ba da uniform, soja ba da uniform, amma direba ya zo wucewa, barka dai direba, sai dan sa hannu sai ya miƙo masa, ko kunya sai ya karɓa ya makale. Sojan da ba a san shi da wannan ba. To ma irin wa'ina ne da ka kai ƙara, rikici ya haɗa ku da mai kuɗi, ka kai ƙara ya goyi bayan ka. To manzo Allah ya ce in kai aiki ma wani mai kuɗi ya zai shiga tsakanin ya karɓar kuɗin ka, ka yadda, musamman a wannan zamanin da muke ciki, musamman a wannan zamanin da muke ciki, an kai kai ƙaransa ma ba za a saurare ka ba, saboda duk gaskiyanka baka da kuɗi, kai ne mara gaskiya.
Saboda jami'an tsaron sun zama barayi, mafiya yawan sai 'yan kaɗan, kuma 'yan kaɗanin ba su da yawa. Allah shi kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi din. Wannan daga shine hadisi na ƙarshe a babin ko? Na'am. Akwai lokaci? Na'am. Sai babi na 285, babu karahiyatil auratil insani fil hibati lam yusallimuha ila al mawhubillah. Babin da zai karantar da mu karhancin makaruhi ne mutum ya ba da kyauta sannan ya je karɓi kyautan, da kuma matsayin mutumin da zai ba da kyauta ya fita zai bar amma bai bayar ba, bai ba mu wanda ya alƙawarin da ya ba kyauta ɗin ba sai ya hana. Wannan babi zai karanta da mu. Wasu malamai suka ce haramun ne mutum ya yi kyauta kuma ya karɓa. Ka miƙa kyauta ka karɓa, sai dai kyautar da ka yi ma ɗanka. Akwai hadisin da ya gwada haka, cewa ka kyauta ma ɗanka wannan babu laifi ka karɓa, saboda kai da kaya mallakan me? Mallakan wuya ne. Kuma sannan da mu ji a cikin hadisai ɗin, in ka ba da kyauta wa mutum sai ta yi dai sai da abun, to kai ba za ka saya abun ba sai dai in ya sayar ma wani kai ka saya.
Ina fatan mun fahimta.
Hadisi na farko a cikin babin wannan shi hadisi na 1612. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo da hadisi da gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara musu ya dace, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala alladhi ya'udu fi hibati ka qalbin yarju fi qai'ihi, muttafaqun alai. An karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara musu yadda ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsaya miki Allah tabbata a gare shi ya ce, alladhi ya'udu fi hibati ka qalbin yarju fi qai'ihi. Mutumin da zai ba da kyauta, in ji manzon Allah, ya koma ya karɓi kyautan, kaman kare ne ya amai ya koma yana shan aman. Kaga ai abu mai muni ne ko? Ba a son ka yi kyauta kuma ka koma ka karɓi kyauta. Wani hadisi yana gwada haramcin mutum ya yi ko karhancin mutum ya yi kyauta ya koma ya karɓi kyautan. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗu kan ingancin wannan hadisi. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, mathalul ladzi yarji'u fi sadaqatihi kamasalil qalbin yaqi'u summa ya'udu fi qaihi fa ya'kula. A wani riwayan manzon Allah ya ce, misalin mutumin da zai ba da sadaka sai ya koma ya karɓi wannan sadakan da ya bar shi ne kyauta, kamar kare ne yayi amai ya koma yana shan aman. A wani riwayan manzon Allah ya ce, al'aida fi hibati ka al'aidi fi qaihi. Mutumin da zai koma yana karɓan kyautan da yayi, kaman yayi amai ne ya koma yana shan aman shi. Duka da wayannan hadisai suna karantar da mu ne haramcin in ka yi kyauta ka koma ka karɓa. Sai hadisi na biyu a cikin babin, wa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, qala ya ce, hamaltu ala farasin fi sabilillah fadahu alladhi kana inda faratu an ashariyahu wa zanantu annahu yabi'uhu bi ra'sin, fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la tashtarihi wa la ta'udu fi sadaqatika wa in adakahu bi dirham fa inna a'ida fi sadaqatihi ka'idin fi qaihi, muttafaqun alayhi. An karbo hadisi na daga gurin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah shi kara masa yadda, ya ce na ba mu wani kyautan doki don Allah ko ya je yi jihadi da dokin, sai dokin ya samu matsala, sai na gani ina so in sayi wannan doki din, kuma ina ganin kamar da ya sayar mu da dokin da sauƙi, dan iya sayan sa da sauƙi. Sai na tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce kar ka saye shi, domin mai komawa ya karɓi sadakan da yayi Kamar mutumin ne da zai yi amai ya lashe aman, manzo Allah ya ce ko inda zai sayar maka shi da dirhami 1 ne. Yana ganin dokin da ya bashi din ya samu damuwa, amma idan ya saye shi da sauƙi, tunda in dai sayar ne da sauƙi, to yanzu in ya saye shi da sauƙi, to akwai maganin da zai je ya yi masa, ko akwai abubuwan da zai bashi wannan doki din ya miƙe. Sai manzon Allah yana shi saya, saboda tun da shi ya ba da kyauta, to in wanda zai saya din wani misali, shi wanda ya bashin da ya sayar, in shi wanda ya bashin da ya zo ya saya, yanzu dai masa sauƙi saboda shi ya bashi. To wannan takurawan manzon Allah ya hana Sayyidina Umar, domin kada ya takura masa, don akwai kunya. Ƙarshe dai iya ce ma na baka kyauta, saboda shi ne ya bashi kyauta ɗin. Mu duba mu ga addinin Musulunci, hatta ka ba wa mutum abu in ya buƙaci dai sayar, addinin Musulunci ya hana ka saya. Saboda me? Saboda ka ba shi kyauta ne, kar ya sayar maka da sauƙi ka takura shi. Mu duba mu ga addinin Musulunci muke nan, addini mai tsari. Allah ya samu dace. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa ka inganci hadisin. Qaulu, faɗin sa, humilat ala farsin fi sabilillah din ma'anahu tasaddaqtu bihi, na yi sadaka da shi ne ala ba'dil mujahidin, ka shashin wasu wanda da zai jihadi. Sai na Umar ya ɗauki doki ne ya ba mu wani wanda zai je jihadi ɗan kalmar Allah. To sai dokin ya samu matsala. Sai na Umar sai ya ga wannan mutumin da ya sayar da dokin kuma da sauƙi. Sai na Umar yana son ya saya. Sai ya tambaye manzo Allah, manzo Allah ya ce ko dirhami 1 da ya sayar maka saboda sauƙin sa kar ka saya. Sai manzo Allah ya ce masa mai komawa ya karɓi kyauta da ya bayar kaman kare ne ya yi amai ya koma yana shan amansa. Sai manzo Allah ya hana shi, saboda inda misali Sayyidina Umar da ya ba da kyautan da ya zo, inda da sayar misali akan naira 10,000 ne, in Sayyidina Umar da ya ba da kyautan ne zai iya ce masa ya ba da 5,000 ko ya ba da duk abin da ya ga yayi. To amma saboda kar a takura shi, Musulunci ba addini ba ne na tsanantawa, ba addini ba ne na takura. A'a, sai aka bar shi ya siyar ma wanda yake so, daga bashi Sayyidina Umar din ya je ya saya a gurin wancan. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan da sai abin da na faɗa ne dai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mana a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alkiyama. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗayan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Wallahu ta'ala alam bisawab. Sannan ƙarshen na cewa kowa da ya san halin da arewacinmu na ƙasar ne yake ciki na rashin tsaro, ima na rashin zaman lafiya, ga rashin walwala. Ba mu da wanda za mu koka masa ya share mana hawaye sai Allah. Kun ga abubuwa da suna ta kan ƙaruwa, wanda jiyan nan ina ganin an saya gas kusan 2,000 da wani abu. Gas ba wanda za a ɗauko kaya a manyan mota a zo a sayar ma al'umma, to shi ma gas ɗin ya ƙaru kusan 2,000 da wani abu. A ce litan gas ɗaya 2,000 da wani abu. Mai shi ma ya ƙaru. Don haka mu yadda ba wanda ya sai fitar da mu cikin wannan ƙuncin, wallahi sai Allah. Don haka mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah, mu ta roƙon Allah. Ga zaɓe yana nan yana zuwa, mu ta roƙon Allah, mu ta roƙon Allah, Allah ya zaɓi mana shugabanni na gari. Shugabanni mutanen banza Allah ya nisantar da su gare mu. Mulkin da suke nema kar Allah ya ba su. Sannan waɗanda suke da hannu kuma cikin waɗannan abubuwan da yake faruwa na rashin zaman lafiya, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allah ya sanya makircin da suke ƙulla ma al'umman ƙasar nan, Allah ya maida makircin cikin kofin shayin su su sha. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa lati umurina ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qadir ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.